Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Bayan haka, yan uwana alhazan Najeriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan kira ne daga hukumar alhazai ta Najeriya a kan abin da ya shafi lamarin jifa a bana. Allah ya kawo mu wani yanayi wanda ake tsananin zafin rana, kuma mun sani addinin Musulunci, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa mana: la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Allah Tabaraka wa Ta'ala baya ɗora wa rai wani abu sai abin da za ta iya ɗauka. Duk abin da rai ba za ta iya ɗauka ba, Allah baya ɗora maka shi. Da haka duk abin da ya yi tsanani ya wuce ƙarfinka, za ka iske ba addini ba ne, domin Allah ya faɗa mana: yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra. Ko yaushe fa duk abin da kaga Allah ya sa ka, to sauƙi ne yake nema maka, ba tsanani ba. To wannan ta sanya, diba da abin da ya faru jiya na rahoton samun rashin rayuka da aka yi dalilin tsananin zafi a wurin jifa, hukumomin alhazai na ƙasar Saudiya suka yi umarni wa dukkan alhazan duniya ga baki ɗaya cewa a kira alhazai da su haƙura da yin jifa a tsakiyar rana. An sanya lokacin jifa daga asuba zuwa ƙarfe 11, sai a yi haƙuri, sai kuma ƙarfe 5 rana ta yi sanyi, sai a dawo a yi jifa. Na san alhazai za su yi ta magana cewa ai sun karanta a littattafai kaza, an ce kaza, an ce kaza, jifa yana farawa ne daga zawali zuwa gurubu shamsi, don haka su ba za su yi kafin zawali ba, a'a, su ba za su yi cikin dare ba. Wannan ruksa ce da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu. Yes, haka ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi jifa ne tsakanin zawali zuwa gurubu shams, wannan shine lokaci. To amma lokaci ne zaɓaɓɓe wanda idan wani dalili na shari'a na darura ya gitta, ad-daruratu tubihul mahzurat, idan wani dalili ya gitta na shari'a, za a iya ɗauke wannan lokacin a canza shi da wani lokaci. Wannan sananne ne a shari'a. Mun sani ba a yin sallah sai da alwala, mun sani ba a yin alwala sai da ruwa, amma Musulunci ce idan taɓa ruwa zai cutar da kai, ko zai cutar da lafiyanka, ko zai sanya ka samu jinkirin waraka, an ɗauke maka, kai da ƙasa. Ashe a canza wani abu saboda dalilin tsanani, addini ya koya mana a cikin komai. Idan muna mata halin tafiya, aka ce ga azumi, kana da halin tafiya da yanayi na kunci ko na tsananin waiza, ka aje ko ka canza masa lokaci. Ka diba girman Ramadan, amma aka yarda akwai lokutan da zarura za ta sanya ka yi azumin a wani lokaci da ba Ramadan ba. To don haka irin wannan zarurar yanzu ta ci karo da alhazai za su iya yin jifa a wani lokacin da ba shine na lokacin jifa ba. Don me? Saboda kiyaye rayuka, saboda kiyaye lafiya. To hakika wannan shine dalilin da yasa hukumar mu ta alhazai ta Najeriya ta ce mu yi kira wa dukkan alhazan Najeriya su yi iltizami, wato su kula da wannan kira ko da wannan doka da aka yi na cewa kar a yi jifa a tsakiyar rana. Wannan an yi ne saboda rayuwarmu, an yi ne saboda lafiyarmu, an yi ne saboda abin da zai amfane mu, mu iya samu ma Allah ya tsawaita rayuwarmu, mu ƙara ibadar. In ba lafiya, ibadan ba za ta yi ba. In babu rai, ibadan ba za ta yi ba. Don haka duk abin da zai taimaki lafiyarmu, ya taimaki rayuwarmu, mu tabbata mun kiyaye shi, mun yi shi. Muna fata Allah ya anshi ibadunmu, Allah ya sanya hajjinmu ya zama mabrur wa sa'ayun mashkur wa zambun maghfur. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.